Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu mu tattauna game da yaƙin Amurka, Isra'ila da Iran a karo na 25. A wannan karan za mu tattauna game da mawuyancin halin da Isra'ila ta tsinci kanta bayan ta wato sha jerin tagomashin har-haren miyagun makamai daga sassa daban-daban da suka hada da Iran da ainihin Hezbollah. Hezbollah kaɗai sun azabtar da Isra'ila daga jiya zuwa yau, sun kai hare-hare a sassa daban-daban, sun tarwata tankoki, sun kashe sojoji. Kamar da suka ƙarfafa hakan da wasu bidiyoyi waɗanda ba za mu saka muku su ba, amma dai sun nuna bidiyoyi da yawa waɗanda suke nuna yadda suka halaka sojoji, suka kuma lalata kayayyakin yaƙin su. Za mu ɗan kiyayi saka bidiyoyi ne a irin wannan yanayin saboda yanayin da wato shi wannan yaƙi yake da tasiri, ɗan ƙanƙanin abu yanzu yana iya zama ƙari. Ala ayyi halin, Hezbollah sun taka rawar gani, sun ba da mamaki a cikin wannan yaƙin. To a irin wannan lokacin da Isra'ila ke kwasar kashinta a hannu bisa gumurzun da suke da Iran da kuma yadda Hezbollah suka shigo da zafi, a irin wannan lokacin a yau dakarun Yaman, kamar da Amir Yahya Sari ya fito ya shelanta shigowar dakarun Yaman cikin yaƙin. Wannan ya haɗawa Isra'ila zafi sosai da sosai. Hari na ƙarshe-ƙarshe wanda za mu yi tsokaci a kansa a yanzu shine harin da Iran ta kai mafi zafi a Beit Shemesh. Sai kuma harin da ya gabace shi shine harin da aka yi ajiya a birnin Riyadh akan sansanoni na akan sansanin sojin Amurka na Prince Sultan. Waɗannan su ne muhimman abin da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Ga dukkan alamu Iran ta farkar da Amurka da Isra'ila daga mafarkin da suke na ainihin yiwuwar kawar da gwamnatin juyin juya hali. Kamar yadda bayanai suka nuna ko kuma hasashe ya nuna, bayanan sirri da dama da ita Iran ɗin ta ce ta gano daga Amurka da abin da bayanai na Trump da shi kansa Netanyahu yake nunawa, wannan yaƙin an ɗauki shekaru ana shirya shi. Shekaru aka ɗauka, kusan sama da shekaru 10 ana lissafin ya shi za a zo wannan lokacin. Duk da yake kafin hakan an daɗe dama ana ta zagon ƙasa ya za a kawar da ita wannan gwamnati ta juyin juya hali, wadda ba a so ta shekara ba tun bayan da suka yi juyin juya hali 1975. To amma sai gashi Allah subhanahu ta'ala ya tsawaita kwanakin su, a gwamnatin ta ɗore zuwa yanzu. Duk wasu shugabanni da aka kawar, wannan yana cikin lissafin. Yunkurin hana su mallakar makamashin a makaman nukiliya shi ma na ɗaya daga cikin wannan lissafin na kawar da ita wannan gwamnati tare da dawo da gwamnati 'yan jari hujja wacce za ta riƙa biyan buƙatun ƙasashen Turai. To wannan harin da aka kai, ko mu ce wannan yaƙin na shekarar 2026, kusan tun daga shekarar 2015 lokacin da Trump ya fice daga yarjejeniyar shirin nukiliya na Iran, wannan ita ce manufar, domin tun daga lokacin ake ta kuntatawa Iran, ake ta kakuma mata takunkumi, ake ƙara jefa ta a matsalar tattalin arziki domin a kai ga wannan matsayar. Bisa aune-aune da nazarce-nazarce da cibiyar leƙen asiri ta Mossad ta Isra'ila da Shabak da jami'an leƙen asiri na wato taimakon jami'an leƙen cibiyar leƙen asiri na Amurka suka yi da ba taimakon wasu daga cikin ƙasashen Turai da ke mara musu baya, a wannan karan Amurka da Isra'ila za su iya shafe gwamnatin juyin juya hali. Wannan ne yasa Amurka tana da ƙarfi aka kai hari akan Iran, aka kuma kashe Sheikh Khamenei, kamar da a lissafin su kashe shi din zai raunata tafiyar matuƙa, zai kuma ba su nasarar kifar da ita wannan gwamnati. Sai dai lissafin Amurka ya kuskure yanayin da wato yaƙin yake nunawa. Har zuwa yanzu Iran ke riƙe da akalar yaƙin, kuma asauri suna karkata ne ga Amurka da Isra'ila. A 'yan satutukan da suka wuce an samu ganawa tsakanin Benjamin Netanyahu da shugaban Mossad game da shin zai yi a kawar da wannan gwamnati. Abin da suka tabbatar shine yiwuwar a kifar da wannan gwamnati a yanzu abu ne mai matuƙar wahala. A ƙarshe ma dai bayan sun fito daga Isra'ila cewa mafarki ne kawai da ba zai tabbata ba a ce za a kifar da ita wannan gwamnati, haka Isra'ila ta canja lissafi. To fa abubuwan da ke faruwa a yanzu suna ƙara haska mana tabbacin cewa ma wannan mafarkin wato shirbici ne, yaya mafarki ne da ba shi da fasara, ba zai tabbata ba. Daga cikin abin da yake karfafar hakan shine yanda Iran take fitowa da wani irin ƙarfi da ba taɓa zaton tana da shi ba, kuma take ci gaba da yin nasara a cikin wannan yaƙi duk da irin ƙarfin da Amurka da Isra'ila suke ikirarin suna da shi. A baya bayan nan, a ɗazu-ɗazu rahotanni suka zo, kuma za ku gansu suna ta yawo, an ga wani mummunan rusau a cikin wani bidiyo da wasu hotuna da aka nuna wanda Iran ta yi a cikin wato a kusa da wato Kudus, a yankin Beit Shemesh wanda yake yammaci na Kudus, yana maƙwabtaka da ainihin Kudus, inda aka harba rokoki akan wannan birni. Rahotanni guda biyu ne.
Daidai da abin da Isra'ila take ikirari, a wasu wato fragment, wato me ake cewa tarkace na shi nukiliya wanda rokarsu ta lalata, wato Iron Dome ɗinsu ya lalata shi, ita wannan tarkacen na wato rokar da aka lalata su ne suka faɗa akan wato wannan Beit Shemesh suka yi ɓannar da suka yi. Sai wasu rahotanni na nuna akasin haka, cewa abin da ya faɗa kan wannan gine-gine wata roka ce da Iran ɗin ta harba, ballistic missiles ne, ballistic missile ne da Iran ta harba akan wani katafaren gini. Hakan ya haddasa mummunar gobara tare da mummunar rusau a yankin. Haka zalika, wasu bayanai sun nuna yadda aka ga wasu manya-manyan rokoki guda biyu da aka harba, wato na'urar tsaron Isra'ila ta lalata waɗannan rokoki guda biyu, wanda aka ke nuna cewa wato Iran ta sauya lissafi wajen irin har-haren da za ta kai take kaiwa akan wato Isra'ila. Galibi Iran takan harba wannan rokoki ne tawaga tawaga, batch batch, to amma galibi ɗaiɗai da ɗaiɗai ɗaiɗai take harbawa. In ta harba wato tawaga ta farko, da ɗan sakanni sai ta bi baya da ta biyu, yayin da wani lokacin wani harin yakan ɗauki lokaci sai a ƙara yin wani. Amma wannan karan lissafi ya nuna cewa Iran ta jefa rokoki da yawa ne a lokaci guda a wannan wato birni na ainihin Beit Shemesh, wanda nan ne Netanyahu ya bayyana a lokaci na farko da aka fara zargin an kashe shi. Nan ne aka ga ya kai ziyarar aiki a wancan lokaci. To amma daga nan dai ba ƙara gano wani tabbataccen bidiyo da Netanyahu ɗin ya bayyana ba, sai bidiyon da ake kokanto akan su, waɗanda galiban su ake ganin wato bidiyoyi ne na AI. Ala ayyi halin, Iran ta kai hari akan Beit Shemesh kuma ta yi mummunar ɓanna. Bidiyon ya nuna mummunar rusau, ya nuna mummunar gobara. Hoton nan da aka nuna na gine-ginen da harin ya ritsa da su ya yi kama da irin yadda ake ganin Gaza a lokacin da Isra'ila take kai mata hari. Daidai da yadda bayanai suka fito, wannan harin na Beit Shemesh ya jikkata mutum biyar, ta haka zalika ya rusa jerin wasu gidaje ta hanyar haddasa gobara da mummunar rusau a cikin waɗannan gidaje. Ta yawa masu kallo, Allah muku rahama, mecece hikimar da ta sa ainihin wato Iran ta kai hari a Beit Shemesh? Ba shakka a cikin hakan akwai dalilai da manufofi masu girma wanda Iran ya sa ta zaɓi wannan yanki ta kai masa hari. Da farko dai, Iran ɗin ta ainihin tabbatar da cewa hakan martani ne game da katsalandan ɗin da karya alkawari da Isra'ila ta yi, ko mu ce duk take dokar yaƙi da Isra'ila ta yi, ta riƙa kai hare-hare a wasu yankuna na fararen hula. Beit Shemesh shi ma yanki ne na fararen hula na Isra'ila. Shine yankin da yake da jama'a mai yawan gaske, yana cikin yankuna mafi yawan jama'a a Isra'ila. To idan Isra'ila ta kai hari akan yankunan fararen hula, mu ma mun rama, in ji Iran, mun kai hari a yankunan fararen hula. Haka zalika martani ne akan wato harin da Isra'ila ta kai akan cibiyar nukiliyar Iran ta Bushehr. Haka zalika yankin Arak, wato nan kuma cibiyar ruwan sha ce Isra'ila din ta kai wa hari. Haka zalika Isfahan, inda da kuma Khuzestan da Isfahan, waɗanda a nan gurin an kai hari ne akan cibiyoyi na wato masana'antu na wato ƙarafa. To Iran din ta tabbatar da cewa wannan hari ne da suka yi a matsayin martani ga Isra'ila game da waɗancan har tare da lasar takobin za su ci gaba da kai hari akan masana'antun Isra'ila da tashoshin wutar lantarki nasu. Wannan ita ce manufa ta farko wacce Iran din ta tabbatar dalilin kai wannan hari. Amma idan muka duba abin da kyau, muka duba yanayin birnin, za mu ga cewa bayan manufar martani akwai wato manufa ta soji, ta yaƙi, ta kare lagon Isra'ila. Idan muka duba Beit Shemesh, za mu ga cewa yanki ne na cibiyar tattalin arziki da addini, saboda ya haɗa manyan birane guda biyu, birnin Tel Aviv da birnin wato Jerusalem, wato Urushalima, wato birnin Qudus. Birnin Tel Aviv kuwa sannan ne cibiyar kasuwancin Isra'ila, kamar da Qudus sun mai da shi cibiya ta addini da siyasa. Shi yasa ma Trump ya ɗauko ofishin jakadancin Amurka tun a wancan tenure ya da shi Qudus, ya kuma ayyana wa ainihin Isra'ila din cewa shine babban birnin su. Ala ayi halin, mun riga mun sha yin bayanin cewa ko da an ayyana, Amurka ta ayyana Qudus a matsayin babban birnin Isra'ila, Isra'ila tana kirari da hakan, amma dai duniya ta fa ɗaukar Tel Aviv a matsayin babban birnin wato Isra'ila, ba birnin Qudus ba. To Beit Shemesh ya haɗa waɗannan birane guda biyu, yana da manyan tituna da ainihin manyan wato hanyoyin jiragen ƙasa. Hakan ce ta sa idan wato aka kai hari akan wannan birni, za a ainihin taƙaita zirga-zirga tsakanin biranen guda biyu, sannan za a haifar da fargaba a zakatan mutanen wannan yanki. A cikin hakan akwai wato abin da ake kira da wato psychological warfare, wato salon yaƙin tunani, ta yadda yaƙin jefa fargaba da tashin hankali a zukatan waɗanda ake yaka, wanda ba dole manufar yaƙin a zub da jinin wani ko a kashe wani ba. Galibi psychological warfare da baki ma ake yi wani lokacin, kawai a ce za a yi kaza, sai a jefa mutane a fargaba, mutane su ta guduwa. Kaga wannan farfaganda ce kawai. To amma kuma akan yi aikace ta yadda za a kai hari a wani yanki, ko da ba da nufin kashe wani ba, a'a, da nufin jefa mutanen yankin a cikin fargaba da razani. Ba shakka Iran tana da ƙarfan manufa ta kai hari a wannan yanki, sannan ta kira hakan a matsayin martani. Sannan a cikin haka akwai saƙon ƙarfin makami.
Da Iran ɗin take so ta nuna cewa idan har ta kai hari a Beit Shemesh, to fa tana da ikon da za ta iya kai hari a dukkan faɗin Isra'ila, don Beit Shemesh shine haɗa tsakanin manyan biranen Isra'ila, Tel Aviv da ainihin Qudus, wanda yana tsakiyar su. Kenan kai hari a cikin biranen da ma dukkan biranen da ke yankuna abu ne mai sauƙi. Baya ga haka, Iran ɗin ta kai hare-hare a wasu biranen da suka hada da birnin Ashdod, Ashkelon da ainihin Dimona, da har cikin Kudus ɗin an kai hare-hare. Haka zalika ainihin wato Haifa. Duka waɗannan yankuna Iran ta kai hari akan cibiyoyinsu na soji da wasu sassa daban-daban. To yan masu kallo, Allah muku bari mu tafi kan muhimmin abu na biyu, shine harin Iran akan wato Prince Sultan Air Base, sansanin sojin Amurka da ke Riyadh, inda rahotanni suka fito tun a jiya da zafi-zafin su cewa Iran ta harba ballistic missiles da drones, wato ta yi mai ake cewa da Hausa, wato ta cakuɗa tsakanin nau'ika biyun ne, ma'ana an harba ballistic missiles tare da drones a lokaci guda, inda suka harba waɗannan makamai masu hatsari akan wannan sansanin soji na Amurka. Harin ya ritsa da sojojin Amurka da dama, kamar da rahotanni suka nuna, aƙalla sojojin Amurka wasu sun ce 12 zuwa 15, yayin da wasu rahotanni ke cewa sojojin Amurka 24 ne harin ya haɗa da su sun jikkata, ma'ana ba sa mutuwa su dama, in an kai musu hari sai dai su jikkata, wato ran ƙarfe gare su. Wannan na ɗaya daga cikin abin da Amurka da Isra'ila suke ƙoƙarin ɓoyewa a wannan yaƙi. Duk wasu asarori da suka shafi asarar rai galibi sukan ɓoye. Idan ka an ce an jikkata, ba shakka ka tabbatar da cewa an kashe da yawa daga cikin su ne, duk da yake suna cewa ainihin akwai mutum biyu da suke rai a hannun Allah, to amma dai ba su ambaci cewa sun mutu ba. Ɗaukar ɓoye sirrin mutuwar sojojinsu abu ne wanda yake da tasiri a cikin yaƙin su, kamar ka ce su ɗin suna ganin cewa ta wannan hanyar ne nasarar su za ta tabbata. Bayyana cewa an kashe wasu cikin jami'an tsaron su ko jagorinsu, hakan faɗuwar su ce. Saboda haka wannan hari yayi mummunar ɓanna. Bayan kashe sojoji, ya lalata jiragen sama da ke wannan waje, an ce suna da yawa. Haka zalika ya lalata tankokin mai na jirage, wato jiragen da ke ɗauke da tankokin mai waɗanda ke tashi akan iska. Haka waɗannan rahotanni suka zo da zafi-zafin su cewa Iran ɗin ta yi mummunar ɓanna akan wannan sansanin soji na Amurka a cikin Riyadh. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, menene tasirin wannan hari? Mece ce manufar wato Iran wajen nufatar wannan sansanin soji? Hakikanin gaskiya, manufa ta shakundum kowa riga ya sani shine wato karya lagon Amurka da ita kanta Saudiya. Wannan shine manufa a dukkan har-haren. Da ma akwai wasu manufofin ɓoyayyu. Wannan manufa ce a fili. Ɓoyayyun manufofi da suke da alaƙa da ilimi na tsaro da ilimi na soji da tsaro, ilimi na salon dabarun yaƙi, manufofi ne kamar haka. Manufa ta farko, duba da kasancewar shi wannan filin jirgi yana ɗaya daga cikin muhimman gurare na ko ma shine mafi girman sansanin sojin Amurka a Gabas ta Tsakiya, shine mafi girma. Na ɗaya dai, a nan ne fighter jets na Amurka suke. Dukkan mafi yawan jiragen yaƙin Amurka da in wani rikici ya tashi a Gabas ta Tsakiya take zuwa ta je ta shige ta shi kutse, misali abin da ta yi a Syria da abin da ta yi a Gaza, take a Gaza, da abin da take yi a wato Iran lokacin yaƙin kwanaki 12 da na yanzu, suna tasowa ne daga Riyadh, suna tasowa ne daga wannan sansanin soji Prince Sultan Air Base. Kaga kenan cibiya ce ta jiragen yaƙin Amurka a Gabas ta Tsakiya. Na biyu, wannan yanki nan ne yankin da tankokin mai na jiragen saman Amurka suke. In ka so ka iya cewa nan ne ma'adanin man fetur ɗin Amurka a Gabas ta Tsakiya. Na uku, sannan wannan sansani shine wato mafi girman sansanin leƙen asiri, wato cibiyar leƙen asirin Amurka a Gabas ta Tsakiya. Wannan sansanin soji a nan ne manya-manyan cibiyoyin leƙen asiri na Amurka suke. To ba shakka kaga wannan yankin kai masa hari akwai manufa, manufa mai girman gaske. Manufa ta farko shine rage tasirin Amurka a Gabas ta Tsakiya. Idan aka ce an kai hari akan wannan sansanin soji na saman me ake cewa da Hausa, sansanin sojojin saman Amurka da ke cikin Riyadh, an kai masa irin wannan farmaki har an lalata jirage, wannan zai rage tasirin ikon Amurka da sararin samaniya. Na ɗaya da an lalata jiragenta. Na biyu, an jefa fargaba a zukatan sojojinta. Na uku, ita kanta an daina bata, wato an rage mata ƙarfin jin ta isa a wannan sansani, an rage ƙarfin tsaronta. Dukkan wata na'urar tsaro da aka sa wacce ake ganin ta ba wannan sansani kariya, sai da Iran ta lalata shi. Wannan zai cirewa Amurka aminci, zai ƙara jefa shugabannin Amurka a cikin mummunan damuwa da tashin hankali. Me wace irin na'urar tsaro za mu samar domin tsare wannan sansani? Wannan kuma zai buƙaci kashe manyan kuɗaɗe sama da waɗanda aka kashe a baya. Wannan ita ma wata asara ce da ƙara jefa tattalin arzikin Amurka a cikin garari. Da haka akwai manufa mai girma ta mai cike da ilimi wacce ta sa Iran ta kai hari akan wannan sansani. Wannan ita ce manufa ta farko. Manufa ta biyu shine tabbatarwa da Amurka da Isra'ila da ma Saudiya da ma dukkan ƙasashen Gabas ta Tsakiya cewa Iran tana da makaman da za ta kai hari inda ta ga dama.
Domin kai hari a wannan tazara a cikin wannan sansanin tare da ƙarfin tsaron na'urar tsaron sararin samaniyar Saudiya wanda Amurka ta bata a sansanin sojin Amurka, a ce an kai wannan harin, wannan ya nuna cewa idan Iran ta so tana iya kai hari inda ta ga dama. Sannan a cikin haka akwai sako cewa duk da irin rugudan wuta da Amurka da Isra'ila ke wa Iran, ba fa a lalata makamanta ba, tana nan da ƙarfinta har zuwa yanzu, ita ce ke riƙe da akalar wannan yaƙi. Manufa ta gaba shine jefa tsoro a zuciyar Saudiya. Saudiya ta san cewa idan Iran za ta yaƙi da ita, cikin sauƙi za ta kai hari duk inda ta ga dama a cikin ƙasar. Manufa ta gaba, wacce ita ce manufa mafi girma, wacce a wannan lokacin ni a nawa hasashen ya sa Iran ta kai hari a irin wannan lokacin, domin tun a baya dama tana kai har-hare a Saudiya, amma bata kai hari irin wannan a sansanin sojin Amurka da ke Riyadh ba, sai a daidai lokacin da wato dakarun Yaman za su shigo cikin wannan yaƙi. Da wannan nake cewa Iran tana so ta yi wa dakarun Yaman shimfiɗa ta hanyar kai hari a cikin Saudiya, wacce ta ce mafi girman abokiyar adawar Houthi, wacce ta gargaɗi Houthi in ta dawo wannan yaƙi to fa za ta shiga yaƙi da Saudiya. Kamar Iran tana gargaɗar Saudiya cewa in an shiga yaƙin ma ba riba. Kamar da Iran ta kai hari duk da nisanta daga Saudiya, ta Houthi da ke kusa da su sun yi kai hari za su kai cikin sauƙi. Wannan kenan. Sannan kamar Iran tana gaya Saudiya, in ma kin dawo wannan yaƙi saboda Houthi ta shiga mana kika ce zaki shiga wa Amurka, to fa za mu iya kai miki hare-hare. Da haka ga fili nan ga mai doki kenan. Abin da yake karfafar wannan hasashe shine yanda Iran din ta kai hari a wannan sansanin soji na Amurka da ke cikin Riyadh a daidai lokacin da, kuma ce bayan 'yan awanni da kafin Houthi su sanar da za su dawo wannan yaƙi. Bayan 'yan awanni sai gashi sun fito sun sanar da cewa za su shiga wannan yaƙi. Allah ya muku rahama. Bari mu tafi kan muhimmin abu na uku, shine wato har-haren Hezbollah da dakarun Yaman da dawo su cikin wannan yaƙi. Amma Hezbollah mun riga mun yi tsokaci a baya cewa sun tsananta kai har-hare a sassa daban-daban na Isra'ila. Mafi yawan yankuna na arewacin Isra'ila wanda Hezbollah ta saba kaiwa hari a baya, kullum tana maimaita kai har-hare tare da sababa musu miyagun asarori. Amma dakarun Yaman, dawowar su cikin wannan yaƙi ya ɗauki hankali, kasancewa sun yi shiru. Mun faɗi daga cikin dalilin rashin dawowar akwai rashin bada izini daga Iran, kasancewa suna tafiya da ƙarƙashin jagoranci na addini. Iran tana da lissafin yaƙi, tana ganin lokacin shigowar Husi bai ba. Sannan kuma Husi sun yi yaƙe-yaƙe, suna ƙara tattara ƙarfinsu ne, yanzu lokaci da suke ganin sun dawo da ƙarfinsu yadda za su iya koma yaƙin. Sannan Saudiya ta musu barazanar cewa in sun shiga yaƙin za ta yaƙe su. Me yasa Saudiya ta yi wancan gargaɗi? Saboda ta farantawa Amurka. Wannan yana cikin zamiyar da masarautar wato Saudiya suka samu. Duka wannan ba wani bakon abu ne, kamar da na sha gaya muku, manufa ce ta siyasa, ba ta da alaka da addini. Abin da zai haskaka abin da muka faɗa a fili shine da a ce misali Rasha za ta shiga faɗa da wata ƙasa, misali Saudiya, to Iran za ta iya cewa za ta shigarwa Rasha ne, domin alkawari ne, yarjejeniya ce ta ƙawance. Alayi halin ba a zo gabar shigar ƙawaye cikin yaƙin ba, ba a zo kan wannan gabar ba. Magana ake ta wasu ƙungiyoyi. Misali, za mu ga cewa mun sha faɗin cewa idan Iran ta shigo yaƙin ko China ta shigo, ƙasa ƙawayen Amurka za su shigo. Mun ce NATO sun ƙi shigowa yaƙin saboda in suka shigo ƙawayen Iran za su shigo, irin su Rasha, irin su China misali. Mun ambaci wannan. To amma wani zai tambaya ce, me yasa Houthi suka shigo, me yasa Hezbollah suka shigo, ba sa tunanin waɗancan su shigo? Amsa, saboda su a matsayin ƙungiyoyi suke, ana kallon su ne a matsayin reshe, fasa'il ne na ainihin wato Iran, rassa ne na Iran, ƙungiyoyi ne nata da suke cewa wai ƙungiyoyin ta'addanci ne wanda Iran ɗin ta samar. Kamar da ba a yi mamaki ba da Isra'ila, misali ana yaƙin da Amurka sai Isra'ila ta shiga. Wannan ba zai cakuɗa yaƙin ya gauraye ba ya zama yaƙin duniya na uku, sai dai kawai zai iya faɗaɗa, wato faɗaɗa yaƙin ne kawai a cikin yankin. Almuhim, dakarun Yaman sun dawo cikin wannan yaki, kamar da Amir Hasari ɗan awanni da suka gabata, da ba su kai awanni 10 ba daga lokacin da nake magana, ya fito ya shelanta dawo su cikin yaƙin, inda ya tabbatar da cewa yanzu suka fara, sun shigo ne domin taimakawa Iran da sauran 'yan gwagwarmaya Hezbollah da sauran da mayakansu na Iran da na Palestinu waɗanda ake ci gaba da yakansu, har sai an daina kai musu hari sannan za su dakata. Ba tare ɓata lokacin, bari mu saka muku wani ɓangare na, ko mu ce saka muku maganar sa tare da tarjamar abin da Amir Hasari ɗin ya faɗi.
تنفيذا لما ورد في بيان القوات المسلحة اليمنية السابق بشأن التدخل العسكري.
Yake cewa domin zartar da abin da ya zo a bayanin dakarun Yaman wanda ya gabata game da tsoma bakin soji kai tsaye domin taimakon Jamhuriyar Musulunci ta Iran da 'yan gwagwarmaya a Lebanon da Iraki da Falasɗinu. Duba da ci gaba da ruruwar wutar yaƙi tare da kai hare-hare akan kayayyakin more rayuwa da kisan kiyashi akan 'yan uwanmu a Lebanon da Iran da Iraki da Falasɗinu. Da taimakon Allah, dakarun Yaman sun zartar da aikin soji na farko ta hanyar harba ballistic missiles akan cibiyoyin soji masu muhimmanci na makiya. Mun kai wannan hari ne a kudancin Palestine wacce aka mamaye, wato Isra'ila. Wannan harin ya zo lokaci ɗaya da aikin sojin jarumta da mujahidan Iran da Hezbollah suke aiwatarwa. Kamar yadda dakarun Yaman suka lashe takobi a baya, wannan aikin sojin namu zai ci gaba da gudana har sai mun cimma manufa, har sai an dakatar da ta'addanci akan dukkan 'yan gwagwarmaya. To yan masu kallo, Allah muku rahama. Ba shakka dawowar dakarun Yaman cikin wannan yaƙi yana da matuƙar tasiri, dole ne kuma zai ɗauki hankali. Kamar da kuke gani, duniya ta ɗauka cewa sun dawo yaƙin. Dawowarsu zai ƙara rura wutar yaƙin, yaƙin zai ƙara faɗi, abubuwa manya-manya za su faru. Ga wata gaba da ya kamata mu lura da ita. Dakarun Yaman sun dawo cikin wannan yaƙi a daidai lokacin da Amurka ke fankamar cewa Iran ta risina ko kuma Iran ɗin tana neman sulhu da su. Wani ya fassara cewa babu lissafin sulhu tsakanin Iran da Amurka, kawai Trump shi yake kiɗansa, shi yake rawarsa. Menene abin da ka iya faruwa ta dalilin dawowar ainihin dakarun Yaman? Musamman dakarun Yaman ɗin da suka dawo yaƙin ba sansanoni suke kai hari na Amurka ba, a'a, suna taimako ne da juna tsakaninsu da Hezbollah wajen kai hare-hare a cikin Isra'ila. Menene abin da ka iya faruwa? Abin da ka iya faruwa shine rage ƙarfin tasirin yaƙin, wato ƙarfin Isra'ila na taimakawa ainihin Amurka a cikin wannan yaƙi. Domin idan Amurka da Isra'ila suka haɗe kai suna kai Iran hari, za su iya yin galaba. Yaƙin zai iya ɗaukar, ba zai iya rage dogon zangon da zai ɗauka ana yi, su ci nasara cikin ƙanƙanin lokaci na kare Iran. To amma dai ƙarfin Iran da taimakon Allah ba su yi wannan galaba ɗin ba. To kamar dakarun Yaman da Hezbollah suna so su rage wancan ƙawance, su rage wancan ƙarfi ta hanyar shagaltar da Isra'ila da kanta. Isra'ila ta je ta kanta, ta koma yaƙi da su, shikenan sai ta ƙyale Amurka. Ita kuma Amurka an ta ga ita kaɗai ce, can ga ƙungiyoyi ƙasashen Turai sun ƙi taimaka mata, babu abin da Amurka za ta nema sama da sulhu. To anan nake cewa idan Husi sun dawo a daidai lokacin da Amurka ke ƙirarin Iran na neman sulhu, kamar amsa ce cewa babu neman sulhu, kamar kuma ƙarin matsin lamba ne ga Amurka ta fito ita ɗin da kanta ta nemi sulhu ɗin da Iran, wanda neman sulhun na nufin a ƙyale Iran akan bakanta na samar da makamin nukiliya, haka zalika a ƙyale mata iko da mashigar Hormuz, a amince da hakan a hukumance, sannan a janye abubuwa da yawa na takunkumi da aka kuba Iran. Waɗannan su ne abubuwan da wato muke hasashen sun sa wato dakarun Yaman sun dawo wannan yaƙi a wannan lokaci. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.